أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna a cikin taksimul fi'il bi itibari zamanihi, karkasuwan fi'il ta hanyar lura da zamaninsa. A darasin da ya gabata mun ɗauki mabhasul awwal, shine alfi'il madi. Mun yi bayani a kansa da yanayin alamomin da ake gane sa, siffofinsa da lirabinsa. Ok, mabhasi na biyu a cikin taqsimul fi'il bi itibari zamanihi shine alfi'il mudari. Fi'il mudari, wato fi'ilin da ake cikin yin sa, shine mabhasi na biyu a cikin wannan kisim ɗin. A fi'il mudari, fi'ilin da ake cikin yin sa ko fi'ilin da ake expecting za a yi shi, wanda ana cikin yin sa ne ko kuma ana tsammanin yin sa nan gaba, shine fi'ilin mudari. Shi ma yana da wasu sigogi nasa da alamominsa da irabinsa, za mu ji su. Alfi'il mudari, fi'il mudari هو كل فعل يدل على حصول عمل في زمن حاضر أو المستقبل. Shi fi'il mudari shi ne dukkanin fi'ilin da yake nuni bisa faruwar wani aiki a zamanin da ake ciki ko zamanin da ake fuskanta. Dukkanin fi'ilin da yake nuni bisa faruwar wani aiki a zamanin da ake ciki ko zamanin da ake fuskanta shine fi'il mudari. Wala budda an yakuna mabdu'an bi harfin min ahrufil mudari'ati. Babu makawa sai ya kasance an fara shi ne da ɗaya daga cikin harafin fi'ilin mudari'i. Farkon fi'ilin, farkon kalmar na fi'ilin mudari'i zai kasance ɗaya ne daga cikin fi'ilin guda huɗu da za a, ɗaya ne daga cikin harafin da za a lissafo mana guda huɗu a ciki. Na ɗaya, hamzatun, shine hamza, wal nun wal ya wat ta, sai nunun da yawun da ta'un. Hamzatu wal nun wal ya wat ta, wayannan su ne harafin da fi'ili mudari yake farawa da su. Idan muka ɗauka, mu ɗauko kalma jalasa, jalasa, sai mu da saka jalasa, ya zauna, fi'ili madi ne, saboda sai da aikin ya faru sannan ake ba mu labarin cewa ya faru, sai da aka zauna sannan aka ba mu labarin cewa an zauna. Ok, fi'ili madi kenan. In muna so mai da shi fi'ili mudari, sai mu ɗauko hamza mu saka masa, sai ya zamo ajilisu. Ɗaya daga cikin halayen fi'ili mudari, ƙarshensa damma ne, rafa yake zuwa da shi, marfu'i ne ƙarshensa, saɓanin fi'ili madi, nasba gare shi, wasu sama kenan. Shi kuma wannan damma gare sa a ƙarshensa, sai dai idan wani dalilin ya zo ya faru, sai ya kasance da wani haraka ɗin ba wannan ba, amma adatan wannan shine. Amma akwai abin da zai faru a iya canja shi wanda za mu je nan gaba, amma dai al'adansa, siffansa na ainihi shine damma a ƙarshensa. Sai mu koya kuma ajilisu, ina zama, sa'ajilisu, zan zauna, saufa ajilisu, da sannu zan zauna. Duka wayannan faru suna nuni akan cewa aiki yana faruwa yanzu ko kuma aiki zai faru nan gaba. Na zauna dan in huta, jalastu an astariha, na zauna ne dan in huta. Astariha, in huta. Ok, za a huta ne, amma zaman da aka sai an zauna. Na zauna dan na huta, na zauna fi'ili madi ne, dan in huta, li astariha. Astariha anan astarihu kenan, zai zama astarihu shine fi'ili mudari, saboda in huta ko zan huta. Ok, fi'ili ne wanda ake expecting zai zo domin na huta. Ba a huta ba, ba a fara hutawan ba, amma kasantuwar za a huta din shine, wato za a huta din shine yake nuna cewa hadir ne, mustaqbal ne, ana fuskantar lokacin ne zai zo. Ok, li astariha, an mishi wasu sama ne saboda zuwan lamun, za mu zo nan gaba, dama mun ce akwai dalilin da ke so a canza, amma adatan astarihu shine.
Amma wannan lamun ɗin ta sa aka mai astariha. Ba karatunmu ba ne na yanzu, za mu je nan gaba. Ok, ƙa'idan kenan. A filin mudari huwa kullu fi'lin yadullu ala wusuli amalin fi zamanin hadir aw mustaqbal. Shi fi'ilin mudari shine dukkanin fi'ilin da yake nuni bisa faruwar wani aiki a zamanin da ake ciki ko wanda ake fuskanta. Wala budda an yakuna mabdu'an bi harfi min ahrufil mubarati, babu makawa sai ya kasance an fara shi da ɗaya daga cikin harfin mubari. Wa hiya alhamzatu wan nunu, shine hamza da nunu, wal ya'u wat ta, da ya'un da ta'un. Wayannan su ne harfin da ake fara gina fi'ili mubari da su. Maslan al'amsila, misalai: Aghsilu yadayya, aghsilu yadayya, ina wanke hannayena. Aghsilu yadayya, ina wanke hannayena. Aghsilu, ina wankewa. Aghsilu a nan shine fi'ili ma fi'ilin mubari, saboda asalin fi'ili madinsa gasala, gasala ya wanke, gasala ya wanke, sai ya zamo aghsilu ina wankewa. Yagsilu yana wankewa, tagsilu tana wankewa, nagsilu muna wankewa. Kowanne ɗaya za mu iya ɗaukowa mu saka masa, sai mu juya ƙarshen daga fatha ya koma damma. Agsilu, gasala, agsilu, ina wanke tufafina. Ok, Albasu siyabi, Albasu siyabi, ina sanya tufafina. Agsilu dai ina wanke hannayena, afwan. Agsilu siyabi, agsilu siyabi, ina wanke tufafina. Agsilu siyabi, Albasu siyabi, afwan, ina sanya tufafina. Albasu siyabi, ina sanya tufafina. Ok, Albasu a nan shine fili mubari'inmu, saboda ɗaya daga cikin harfin mubari an sanya masa wato hamza kenan, ƙarshen sai a zo da rufa'a. Asalin fi'ili madinsa labisa ne, labisa ya sanya. Albasu ina sanyawa, nalbasu muna sanyawa, yalbasu yana sanyawa. Ok, nal'abu bil kurra, nal'abu bil kurra, muna wasa da ƙwallo. Nal'abu bil kurra, muna wasa da ƙwallo. Izan nal'abu a nan shine fi'ili madi, nal'abu shine fi'ili mudari, afwan. Nal'abu, la'iba shine fi'ili madinsa asla. Nal'abu muna wasa, fi'ili madi. Yal'abu yana wasa, tal'abu tana wasa ko kana wasa, tana wasa ko kana wasa, duka yana ɗauka. Tal'abu bil kurra, muna wasa da ƙwallo. Namshi fil hukuli, namshi fil hukuli, muna tafiya a cikin lambu. Namshi, namshi fil hukuli, muna tafiya a cikin lambu. Namshi a nan shine fi'ili mudari'i, saboda shine nuna mana cewa aiki na faruwa yanzu. Namshi muna tafiya, muna tafiya. Namshi muna tafiya, zai zamo yamshi yana tafiya, tamshi tana tafiya ko kana tafiya. Yamshi yana tafiya, namshi muna tafiya, amshi ina tafiya. Ok, namshi muna tafiya. Ok, siffansa na farko ga harfin mudari na farkonsa nunu, sai ƙarshensa yana da damma amma a ɓoye take, ba za mu ganta ba saboda wannan shi ma wani ɗaya daga cikin duk za mu zo kansu. Namshiyu shine asalin kalma, namshiyu, namshiyu, amma sai ya zamo yamshi, namshi ko yamshi, saboda wani dalilin daban wanda za mu zo nan gaba kaɗan. Namshi fil hukuli, muna tafiya a cikin lambu. Ok, namshi a nan shine fi'ili mudari'in mu. Yanbahul kalbu, yanbahul kalbu, karen yana haushi. Yanbahu yana haushi, yanbahu yana haushi. Nabaha ya yi haushi, yanbahu yana haushi. Tanbahu tana haushi ko kana haushi. Anbahu ina haushi, nabaha ya yi haushi. Ok, yanbahu shine fi'ili mudari'in mu a nan. Yantabahu laharisu, yantabahu laharisu, mai gadi yana faɗakarwa, mai gadi Yana faɗakarwa. Yantabahu, yana faɗakarwa. Yantabahu ne shi fi'ili mudari, saboda ga ɗaya daga cikin adad ɗinsa ya bayyana, ɗaya daga cikin adad ɗinsa ya bayyana, sannan kuma ya'un kenan, sai damma a ƙarshensa, yantabahu. Ta'kulul bintu, ta'kulul bintu, yarinyar tana ci. Ta'kulul bintu, yarinyar tana ci. Izan ta'kulu a nan shine fi'ili mudari. Ta'kulu fi'ilul mudari, ta'un ta zo a farko, damma ya zo a ƙarshe. Ta'kulu fi'ilul mudari, da akala ne, akala ya ci, ya akulu yana ci, ta'akulu tana ci ko kana ci, a akulu ina ci. To ta'akulul bintu, yarinyar tana ci. Ta'akul bintu abba'ama, yarinyar tana cin abinci. Ta'akul bintu fula, yarinyar tana cin wake. Ok, duka yana zuwa yanayin irin wannan. Tasbalul wardatu, tasbalul wardatu, tasbalul wardatu, karen, afwan, turaren tana zuba. Tasbalul wardatu, turaren tana zuba, tana zubewa ko tana tsiyayewa. Ok, tasbalu shine filin mudari. Tasbalu filin mudari marfu, filin mudari, saboda farkon sa ya zo da ta'un, ƙarshen sa kuma ya zo da damma. Fili mudari kenan, dukkanin alamomin sa ya bayyana. Ƙarshen amsalin kenan. Wannan shine bayani akan amsila. Sai li'irabin su. Agasilu yadayya, agasilu yadayya. Agasilu a nan shine fi'il mudari marfu bi dammati zahirati ala akhirih. Fi'il mudari marfu bi dammati zahirati ala akhirih, wato fi'il mudari mai damma, mai rafa kenan, wanda aka yi rafa da damma ta zahiri a ƙarshen sa. Fi'il mudari wanda aka yi rafa da damma ta zahiri a ƙarshen sa shine bi dammati zahirati ala akhirih. Wato shine irabi, yadda ake irabi ba wai abu ba ne mai wahala, kawai sunan kalman zaka duba, meye sunan kalman. Ok, to sunan kalman to shine irabin nata. A gasilu fi'il mudari, to shi ke daga fi'il mudari marfu'un, ba ma sai an ce bi dammati zahira ba, wannan zaɓi ne, ko ka faɗa ko kar ka faɗa. Amma fi'il mudari marfu'un. A gasilu. Albasu thiyabi, Albasu fi'il mudari marfu'un. Nal'abu bil kurra, nal'abu fi'il mudari marfu'un. Namshi fil hukumi, namshi fi'il mudari marfu'un. Yanbahu al-kalbu, karen yana haushi. Yanbahu fi'il mudari marfu'un. Yantabahu al-harisu, yantabahu yana faɗakarwa, fi'il mudari marfu'un. Ta'kulul bintu, yarinyar tana ci. Ta'kulu fi'il mudari marfu'un. Tazbalul wardatu, turaren tana zuba. Tazbalu tana zuba, fi'il mudari marfu'un. Wannan shine ƙarshen amsila na fi'il mudari. Za mu iya samun wasu kalmomi mabambanta wanda za mu iya juya su daga wani fi'ilin zuwa fi'ilin mudari, daga fi'ilin madi. Masan qara'a sai mu ce ya qara'u. Wayannan harfan guda huɗu da ake kara ma fi'ilin mudari ya canja daga fi'ili madi kuma fi'ilin mudari, guda hudun nan ana kiransu anaitu. Anaitu, hamza, nunun, ya'un, ta'un, anaitu. Imam al-Hariri kuma shi kuma ya kawo su a matsayin na'aitu, nunun, hamza, ya'un, ta'un, na'aitu, nunun, hamza, ya'un, ta'un, na'aitu, na'aitu. Ok, albahas, bincike. Alkalimatu al-ula fi amsalati sabiqa kullaha af'alan. Kalmomin farko a misalan da suka gabata dukkan su ayyuka ne. Li'anna kullum minha yadullu ala amalin fi zamanin khas, domin kowanne daga cikin ayyukan fi'ilan nan suna kalmomin nan na farko suna nuni ne akan faruwar wani aiki a zamani keɓantacce. Wa idza tadabbarta hadha zaman, idan ka lura da wannan zamanin, min al-khassa fi kullum minha, ok, zaman al-khassa fi kullum minha, idan ka lura da wannan zamanin keɓantacce a kowanne daga cikin kalmomin, wajadtahu imma hadiran wa imma mustaqbalan, zaka same shi ko dai ya kasance hadir ne ko ya kasance mustaqbal, ko ya kasance wanda ake ciki ne ko ya kasance wanda za a yi. Fal fi'lu aghsilu, Ina wankewa. Ya dulla ala husulil ghasl fi zamanin hadir aw mustaqbal, yana nuni ne bisa faruwar wankewa a zamanin da ake ciki ko zamanin da ake fuskanta. Wal fi'lu Albasu, fi'ilin nan na albasu, ina sanyawa, ya dulla ala husulil lubsi fi zamanin hadir aw mustaqbal, yana nuni ne a bisa faruwar sanyawa a zamanin da ake ciki ko wanda ake fuskanta. Wa yusamma kullu fi'lin min hadha an-naw'i fi'lan mudari, ana kiran kowane fi'ili daga cikin wannan nau'in ana kiransa fi'ili mudari. Idan nazarta ila harfin awwal fi kulli minha, idan ka duba, ka lura da harafin farko a kowane daga cikin misalan da aka ba da, a fi kulli min hazil af'ali, kowane daga cikin wayannan ayyukan, wa ashbahiha, da makamantanta, kamar na qara'u, najlisu da muka kawo, naktubu da sauransu, wajadtahu hamzatan, zaka sami farkon nan yana da hamza ne, aw nunan ko nunan, aw ya an ko ya an, aw ta an ko ta. Wa tusamma hadhihi al-ahruf al-arba'ati ahruf al-mudari mudara'ati, ana kiran wayannan harfan guda huɗu ana kiransu da harfan mudari. Wannan shine ƙarshen darasin namu na yau. Muna fatan ɗan takaitaccen bayanin da muka yi zai sa a fahimci ta yaya za mu iya gane fi'ili mudari'i, ta yaya za mu juya fi'ili madi da ya koma fi'ili mudari'i, sannan kuma wani irin alamomi ne fi'ili mudari'i yake da su, sannan ya ake i'rabinsa. Assalamu alaikum warahmatullah.